Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Shi wanda aka ce mai in an gan shi an ga Allah. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
An ce shi bai san shi ba Allah ba ne. Na farko number 1 kenan. Sannan number 2, an ce kaman da ake faɗi bai ji ba. Sannan number 3, an ce bai san cewa a nuna wani bawan Allah a hada shi da Allah mugun magana ba ne. An ce limami bai sani ba. Sannan an ce ko bai san shiru kan a dangana ka a mai da kai Allah bai sani ba. To me yasa ya shiru? Ganganci kenan. Domin duk wani mutumin kirki cikin duniya, daga annabawa, daga manzanni, ku je ku duba cikin Kur'ani, duk wanda aka dangana mai Allah shin da yayi magana ya ce me? Ni ba Allah ba ne. Annabi Isa da aka ce mai Allah me ya ce? لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. Da aka ce ma Annabi Isa Allah ne, mu koma kan tafsirin da ana ce mai Allah ne, ya ce la, ni ba Allah ba ne. Ya bani Isra'il u'budu Allah rabbi wa rabbakum, ni ba Allah ba ne. Wane ne Allah? Ya ce ku bautata ma Allah yana sama, Ubangiji na Ubangijinku. Kaga da aka ce ma Annabi Isa Allah ne, shin da yayi ja baya ya ce ni ba Allah ba ne, ko ba ka ba? Da aka ce da manzo Allah ma sha Allah wa shi'ta, manzo Allah ce la aj'altani lillahi niddan, she kai aka duba ka kai. Ali ibn Abi Talib ma da aka ce mai Allah ya ce kai da kai, shi ba ma an ce mai Allah ba ne, alama akai ana cewa antahu antahu antahu, she gane, she ce antahu, me kuke nufi da hu? Kai ne shi, kai ne shi. She ce kamar yaya? She suka ce Allah. Ya ce a ni ai ba wani Allah she Allah guda ɗaya. Ya tara su, aka yi wa'azi suka kiya, aka yi wa'azi suka kiya. She ce lamma ra'aitul amra amran munkara ajjajtu nari wa da'autu kambara. Duk wa'anda aka ce musu Allah ne, tun daga annabawa, manzanni, sahabbai, mutanen kirki, shan da suka ce mu ba ni ba Allah ba ne. Amma a ce maka Allah kana zaune kan shiru. Sannan ba wannan ke da damuwa ba, akwai wanda suke ganin kaman ba komi ba ne, o ai abin nan ma bai ga ba inda ya kai nan, ai kaza ai kaza. Kuma munafukai ne, kuma munafukai ne. Domin akwai abin da na san kaman ina cin mutuncin babanninku aka yi, kai ana iya maka jifa in aka ana zagin ka, abokinka na wurin yayin shiru, she ka ji kana ce mai me munafiki. In ana zagin ki she kinka aka ce ai wance ma na wurin, she ka tambaya me ta ce, bata ce komai ba, na kita ma na san munafuka ce. Al'amarin shiga cikin mutuncin Allah babban al'amari ne wanda ba mu iya mu bar maganar shi har ranar tashi alkiyama. Amma ranar da za a ce kai maganar kuskure ne, mu ma mun kare magana, amma har yanzu ba ce kuskure ba ne, ko ba ka? Sannan wasu suna ma sabobi, kai ina jin bayan shi ma shan da kai sabobi, bayan wannan dominci kuma ya zo, ko ba ka ba? Bayan wannan dominci ya me? Wallahi na san da ka san Najeriya ne, da ba yaƙin wasa da su yi kan shi ba, da ba rigima wasa da su yi kan shi ba. In na ce yaki ba wai za ta yaki da wuka ba, kowa ya tashi aya, hadisi, Qur'ani, aya, an kama raddi kenan, shi ka fito ka gyara. Amma mutanen Ghana percentage ku munafukai, Abinda aka muku ba ku yadda shi kuke yadda ke ma Allah. Abinda bai ma yaran ku shi kuke yadda ma Allah. Abinda namiji bai yadda mai shi yake yadda ma Allah. Abinda mata ba ta yadda mata shi take ma wa? Shi take ma Allah. Shi yasa mun saya gaban Allah. Sai gaban Allah. Akwai wanda zaka suna gaba ba su shiri. Saboda me? Saboda wai an zagi babanta. Har yanzu tana gaba. Kai duba cikin gida, bari ga muku. Wanga na san ni da ku duka muna da wannan cikin gidajenmu. Ana iya, kun san babanninmu da aure sun yi auratayya biyu biyu, uku uku. Ko? Ana iya yi saɓani, diyan uwar gida ko dan uwar gida ko diyan amarya, wani na iya yi rashin kunya, she zagin manwan, she wanga ko ya zagin manwan, suna iya su yi gaba har mutuwa. Ko ba su yi? Akwai ne zaka ba su shiri. Lafiya zai rena umana ne. Ba ni, wallahi na yi maganin shi. Da na ga alaman zai rena umana, na yi maganin shi ne. Kuma ba ni da shi, ni da shi yanzu muka fara. Ni da ita yanzu muka fara. To yanzu za rena umman ki ki magani. Za rena babanka kai magani. To da za rena Allah wani magani kai?
Allahu Akbar.
Yanzu haka kuna gaba saboda ƴan wayenku su yi ne. Ƴan wayenku sun rena iyayenku. Wani ma an ce ba da hankuri, ya ba da hankuri, amma ce tun da ya yi. Kai ba, ni akwai da ya zagi babana har yau ban ya sake mai. Duk da an shirya, amma na duba shi ce kai wanga da an samu dama. To ina kawo ga misalai ne don ku gane, in dai ana taba iyayenmu muna yi muna jin zafi. Duba, akwai wanda aka zane yaron shi daga suku, shin da ya je suku yayi ma ticin shegen duka. Ba yi wannan ba. To amma abinda ba ku yadda ya kuke yadda yi ma Allah. In na kawo misali lokacin za ku gane jin zafin da muke ma Allah. Shi sa muna roƙon Allah ya sanya mu cikin masu tauhidi. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. الله أكبر. الله تعالى لا يستوون أبدا. الحمد لله. الله تعالى بل أكثرهم لا يعلمون. Sannan me kuma? وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء، لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير. هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟ Wanga kuma sabuwa kenan ko? Malam Umar, ja mu je.
وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير. هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة
إلا كلمح البصر أو هو أقرب.
إن الله على كل شيء قدير. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Ikon Allah. Ya Rabb.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا.
Allahu akbar.
وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. والله جعل لكم مما خلق ظلالا.
Ikon Allah.
وجعل لكم من الجبال أكنانا. وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم. كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون. وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون. وألقوا إلى الله يومئذ السلم.
Ikon Allah.
وضل عنهم ما كانوا يفترون. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون. ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Allahu akbar. Ya kamata Umar to aka tana karatun ga kan ya kare mu mai buki ko wanda masu ajiye 10,000 ana ajiyewa kan ya kare an tara kuɗi mana. Allah don karatu akwai daɗi. To mun san Allah ya sa ya zama sa sadakatun jariya. Wata rana bayan ya mutu mun bisa shi. Kowa bai son mutuwa. To Allah ka ji kanmu. To bayan ni ma na mutu an bisa ni. Yanzu za ta kawo ana ta manna kira'a kai. To Allah ya sa saboda Allah muke yi. Wani kuma ya mutu a manna rawa. La ilaha illallah. Wani kuma ta mutu she kaga abin da za manna. Wani she la ilaha illallah. Kai, yadda muke tanadi abin da za mu ci gobe da inda za mu kwana, mu yi tanadin ran da muka mutu me za nuna da duniya. Kai, mutane yanzu ba su tsoron Allah fa. Wallahi ina jin ban sani ba, kaman cikin mata shidan da suka mutu musulmai na ciki ko? O arna ne. O to shire shire indi arna ne. Don na ga guda Ina jin kaman za mata addu'a Allah ya yafe mata. Ban sani ko arnan nawa ne. Shi aka kawo bidiyon ta tana cin rawa. Shi ne ce, a to na aza musulma ne. To shine da zan ce lalle musulmanmu yanzu ba hankali. In mutum ya yi kuskure yana raye, ran da ya mutu shi ka rufe asiri. Abubuwan da bai da kyau sha ne. She a rawa. To na ga wani na cewa kamar kai rawa, shi wani ya ce tana rawa laifi ne bayan ta mutu fa. La ilaha, kai jahilci mu ba kyau fa. Allah ka raba mu da abokai jahilai. Allah ka raba mu da abokai yan bid'a. Kama kaga Malam Umar rada ba shi ya mutu, ka mutu don mu koya ka mutu. To wai ba yanzu ba, yanzu aka za ta manna karatun ana ji ana yi kuma Allah na zana lada. Taliban duka Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya zai karatu kana kallon talibai. Akwai wani abu da nake son mu yi ma taliban mu suna nan ga suna sauraron karatu, wayan suna nan, wayan suna nan. Daki suka samu suna ciki suka haya su duka daki guda fa, daki guda bai kai nan girma ba. Su biyar ko su ne suna ciki. Wani ya ba su ɗakin, ya yi fushi da su. Ya ba su free, amma ko me ya faru ya yi fushi ya kore su. Ya kore su. Yanzu an samu wani za a biya 6,500. Ba mutum guda ba, su dewa. Ga chop box one, ga wanga, ga wan, ga wan. Wannan ya fito kauyen ga, wannan ya fito wanga gari, wannan ya fito Takoradi, wani ya fito Tamale, wani ya fito kaza. Ya ba su daki, ya husata, ya kore su. Yanzu aka ban biya kuɗin daki ma ba su samu wurin kwana, balantana gobe da safe su je su yi karatu. 6,000 da kowa zai ba da 100 100, mu biya musu kuɗin ɗakin nan. Kai wa ma zai ɗauki kuɗin nauyin ɗakin? Almajirai fa, ɗakin da ba komi ciki, she kiyamul laili, she sallan dare, she karatu, she nazari, ba irin ɗakin samarin unguwa. Wanga ɗakin karatu ake yi. She kaga ɗakin, wallahi she kaga ɗakin abin ban tausayi. Amma za biya, muka biya 6,500 nan 2 years kenan. Muka biya 6,500 2 years kenan. Ba kusfa, ba tefi, ba komi. Da sun fito ba baranda. Suna ciki suna Allah Allah su yi karatu su kare. Wata ranar su ma su zama wani abu. A samu aje jami'a. Ba kuɗin daki, duma almajiri na da ban tausayi fa. Yanzu haka akwai wanda suke sauraron tafsiri gafa. Suna zaune suna sauraron tafsirin ga. In mun kare abin da za su ci, an kare ba shi. Amma yana zaune yana kabbara yana abin nan. Shi an kare fara buga iska. Akwai almajiri kuma almajiri mai kuɗi ne. Almajiri mai gata dan gata, wani ba dan gata ba ne. Allahu akbar. Don Allah kullum muna taimaka da mutane, ku bar mu yi na ga wani suna kawo, kowa ya sa musu aljihu don Allah. Suna kallon ku, ku musu gata, ku nuna musu gata. Duk wanda ke da 100, muka samu mutane nawa? 100 100 nawa kenan? 60 ko? Shi kenan 60, 65. Biyu kur ya isa. Ku sa hannu aljihu, ku taimaka musu. Ko wani cikin ku ya ce, "Malam, na ɗauki nauyin ɗakin. A biya ma shekara 4. Fi sabilillah." 100. In baka da 100, kai ko 1 cedi ma. Kowa ya je jefo, ku jefo kuɗi masu yawa. Ni ban tashi she kun biya kuɗi ɗakin. An biya. Na sa akwai manya, akwai masu kuɗi cikin masallacin ga, na ga akwai Alhaji Abdallah, ban sani ko ya zo. Ga baban mu zaune, baban mu, baban masu kuɗi. Shi yaran shi duka masu kuɗi ne. To ga wata kuma ta Allahu Akbar, ga wata ta kawo 200 Ghana cedis, Allahu Akbar. Na ce muku ban tashi tafsiri she an biya. In ba ka ba she asuba. She kun biya kuɗin ɗakin nan. She kun biya. Kowa ya sa min shi aljihu. Ko lasin ka ne, biya ka kwana yunwa. Taliban mu kenan. Fi sabilillah, gashi Malati. Allahu akbar. Don Allah ni. To ga chief, wanga kuɗin shi kuɗin Ahlul Baiti ne. Wa lalle wanga Ahlul Baiti ne. Wanga dana ne, dan yayana ne. Wanga jikan ala abin ga, wanga jikan Alhaji Muhammadu Shehu ne. To Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, shi ma Allah ya sa shi aljanna. Kai kuma chief, Allah maka albarka. Fi sabilillah. Har yanzu ba mu ji wanda zai ce, "Malam, ni na ɗauki nauyin ɗakin ba." 6,500 ɗakin almajirai. Darul Hadis ko yaya? Malam, kai mamaki. Shekaran jiya wata ta kuka na. Aka aiko kuɗi, aka biya kuɗin asibiti. Da ta fita asibiti, shi ta yi kuma sabon audio.
Ta ce malam na fita o, na gode o, Allah ya biya, amma kuɗin magani. Bayan ta fita ta kare, ta yi magana masu daɗi, ta ce amma malam yanzu aka na magana kan na kallon kuɗin magani. To yadda kuke rufa musu asiri, Allah rufa muku asiri. Mun gode, ba kawo gulman wani ba, in za tujara wani ba zuwa Darul Hadis, amma akwai dan banza, dan iska, tsinan ne wannan za tujara mutane su ake zuwa. To ya Allah, muna roƙonka ka nuna muna ranar tujaran su nan duniya. Amma ku duk wanda ya zo nan ga ya ji jiki ne.